Assalamu alaikum wa rahmatullah, barka da zuwa na Gabas Global Venture Channel da Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. A gurguje, insha Allah, a cikin wannan bidiyo, kamar yadda muke gani, zamu nuna 'yan uwa ne yanda za su yi tura Catizen ɗinsu, wato deposit, zuwa cikin exchange na Binance, Bybit, OKX, KuCoin, Bitget, Gate.io, Hashkey Global ko kuma MEXC insha Allah. Wanda idan ka shiga cikin bot ɗinka na Catizen, zaka ga yanzu haka sun buɗe wannan deposit, wato zaka iya tura shi zuwa waɗannan exchanges kamar yadda na fara bayani. So idan mun zo yanzu mun duba ina bot na Catizen ɗin yake, kamar yadda muke gani, gashi nan yana kan buɗewa. Da zarar bot ɗinka na Catizen ɗin ya buɗe kamar haka, kamar yadda muke gani, zaka ga akwai daga nan wurin airdrop inda ka je kai ka ga airdrop ɗinka na abin da ka samu, da inda muka nuna 'yan uwa yanda za su shiga su je su yi staking a bidiyon baya. Za ka zo ka shiga wannan wuri ɗin na airdrop section. Idan ka taɓa wurin airdrop section, ya nuna maka kamar haka adadin abin da kake da shi. Idan ka yi staking, za ka ga a wurin stake, kamar yadda muke gani a wannan account ɗin, mun yi staking guda 110, wanda in muka duba za mu ga yanzu haka mun yi staking guda 25 a Gate.io, guda 30 a KuCoin, wanda ba za ka iya cire waɗannan abubuwan da kai depositing ɗinsu ba, ko in ce kai staking ɗinsu ba, har sai nan da kwanaki 9, wato kwana 4 bayan an yi listing na Catizen insha Allah. To sauran da ya rage mana guda 53 shine za mu yi depositing ɗin shi a exchange, wanda dole ne kowane account guda ɗaya sai dai ka tura cikin exchange guda, wanda muka duba zamu ga akwai Binance, akwai OKX, akwai Bybit, akwai Bitget, akwai Gate.io da KuCoin da Hashkey Global da MEXC. Let's say misali yanzu zaka tura shi zuwa MEXC. Idan ka yi continue, zaka ga abin da ake da buƙata shine UID ɗinka da address da kuma memo. Wato zaka ɗauko UID na wannan exchange ɗin, sannan ka ɗauko address, sannan ka ɗauko memo, ka zo ka shigar. Kamar misali yanzu idan muka duba zamu ga ina MEXC yake, sai mu bada misali insha Allah inda zaka shiga, wanda duk kusan exchange ɗin duk ɗaya ne kowanne. Idan ka je zaka ga inda zaka ɗauka wannan UID da kuma shi wallet address da memo, duk insha Allah process guda iri ɗaya ne duka process ɗin. Ok, wannan Gate.io ne na buɗe, akwai MEXC gata. So idan ka shigo cikin ta, ta buɗe maka ita MEXC ɗin, zaka ga nan gurin daga sama hannunka na hagu zaka ga akwai wurin icon na alamun mutum, wato wurin profile ɗinka, zaka ga UID ɗinka nan, UID. So make sure ka bambance ita wannan UID ɗin da kuma memo idan ka zo ɗauka. Shi kuma memo da wallet address, idan ka zo zaka taɓa gurin wallet ne. In ka taɓa wurin wallet section, zaka ga akwai wurin deposit kamar yadda muke gani, ga deposit, sai ka yi clicking deposit. Idan ka yi clicking wurin deposit, zaka yi searching shi wannan coin ɗin na Cati. Gashi kamar yadda muke gani a nan sama akwai wurin search, sai ka taɓa, sai ka yi searching. Daga nan wurin gashi zaka taɓa. In ka taɓa, zai nuna maka keyboard naka inda zaka rubuta shi Cati kenan. So gashi kamar yadda muke gani, Cati. So da zaran ka yi searching ɗin shi, gashi nan zaka ga gashi nan ya fito Cati. Shikenan, sai ka taɓa kan shi. In ka taɓa kan shi, zaka ga ya nuna maka gashi ka yi selecting network. Kun ga TON network ne, saboda haka sai ka yi selecting wannan network ɗin, gashi na TON, wanda suna gaya mana cewa is currently congested. So is currently congested, tap to get the address. Sai ka taɓa nan gurin tap to get the address. Gashi nan idan ka taɓa wurin tap to get the address, gashi nan zaka ga ya nuna maka. So wannan zaka iya skipping ɗin shi, bayani ne suke maka akan verifying address. To gashi sai kai copy ɗin wannan wallet address ɗin, sai kai copy ɗin wannan memo ɗin. Kamar da faɗa mana, make sure ka yi identifying tsakanin memo da kuma UID, kada ka zo ka samu ruɗu a wurin shigarwa ɗin insha Allah. Idan ka dawo cikin shi wannan, cikin shi Telegram ɗinka, kamar yadda muke gani, gashi a nan gurin zaka ga wurin da zaka shigar da UID ɗin, ga kuma inda zaka shigar da wallet address, ga inda zaka shigar da memo. So haka kowace exchange idan zaka saka insha Allah process guda ne duka zaka bi. So gashi yanzu mun dawo cikin wannan ɗin. Idan muka duba, kamar yadda na faɗa mana, duka process ɗin kowace iri ɗaya ne kamar yadda muke gani. Wannan dai UID, address da memo shine abin da ake da buƙata. Haka ita ma kamar Gate.io, idan ka je abin da za su ce ka ɗauko kenan, wato UID da address da kuma memo. Haka ita ma KuCoin, idan cikin ta zaka tura, shi ma abin da za a buƙata kenan, UID da address da memo. So yanzu za mu yi amfani da Binance mu tura insha Allah a cikin Binance ne. So saboda haka idan ka zo ka taɓa Binance ɗinka, shi ma idan kai continue, za ka ga gashi za su buƙaci ka saka UID da address da kuma memo. So kamar yadda muke gani, gashi yanzu mun yi minimize, zamu je mu duba ina Binance namu yake. Ga Binance. So haka idan ka shigo cikin Binance, shi ma duk process ɗaya ne wurin da zaka je ka ɗauka wannan UID naka da kuma wallet address da memo insha Allah. Gashi kamar yadda muke gani, nan wurin icon ɗin nan na tambarin Binance, hannunka na hagu daga sama, nan ne zaka je ka taɓa, wato gurin dai alamun profile ɗinka kenan. Idan ka taɓa gurin wannan alamun profile, shine zai buɗe maka kamar yadda muke gani. Gashi zai buɗe maka. Muka duba zamu ga sunan da yake kan exchange ɗinmu nan na Gabas Global Ventures, ga ID ɗin nan. So in ka taɓa haka, ka taɓa ɗan nan gurin kibiya ɗin nan haka, profile ɗinka ya buɗe, za ka ga gashi zaka iya copy ɗin shi wannan ID ɗin. Gashi nan gurin a gefe sun sama copy. So zaka iya taɓa shi, shikenan sai ka kwafa. Kamar yadda muke gani, gashi copy successful. So wannan shine UID 7879 1432. So make sure ka yi differentiating ɗinsa da kuma idan ka zo shi kuma inda zaka ɗauka wallet address, zaka zo gurin nan add fund ko deposit, ko kuma ka zo daga nan gurin asset. Shi ma zaka ga idan ka zo wurin wallet, I mean wata exchange ɗin zaka ga asset ne a wurin, sai ka taɓa wurin deposit. In ka taɓa wurin deposit, za su tambaye ka Menene kake so za ka yi depositing, kamar da yadda muka yi a can baya na nuna mana a cikin MEXC, haka ita ma Binance ko kowace exchange, sai ka zo ka yi searching wannan CATI ɗin. Kamar yadda muke gani, gashi idan kai searching CATI za ka gan shi zai fito, gashi nan Catizen. Shikenan, sai ka taɓa shi. Da zaran ka taɓa, za ka ga ya buɗe maka ka yi selecting network. Gashi nan network ɗin mu TON. Idan ka taɓa TON network, shikenan, gashi zai nuna maka ka yi copy ɗin wallet address da kuma memo. Sai ka kwafa shi wannan wallet address ɗin, sannan ka kwafa shi ma memo ɗinka. So waɗannan su ne abubuwa ɗin da za ka je ka shigar kamar yadda muke gani a cikin Telegram ɗin. Abin da ake da buƙata ka shigar kenan insha Allah, wato UID da address da kuma memo. So kamar yadda na faɗa mana shine na ce mutum ya tabbatar idan ya zo ya shigar da waɗannan abubuwa ɗin daidai, memo ɗin shi ya sa shi daidai, sannan wallet address ɗin shi shi ma ya shigar da ita daidai kamar yadda aka bashi ita a duk exchange ɗin da yake so zai tura, sannan ya shigar da UID nashi shi ma daidai. So idan ka gama shigar da waɗannan abubuwan, ka duba ka tabbatar da cewa komai correctly ka shigar da shi, insha Allah sai ka yi clicking wurin send ɗin nan. Kamar yadda muke gani, gashi send. To a nan wurin za ka ga akwai confirmation da zai baka, confirm withdrawal of 53.64 CATI to Binance. Ga UID ɗinmu nan, ga wallet address ɗinmu nan, ga memo ɗinmu nan. Sannan suka ce ka tabbatar cewa kana da KYC, sannan ka checking ɗinsu cewa komai abin da ka saka daidai ne. Idan ka saka incorrect information, za ka yi losing na airdrop ɗinka insha Allah. So wannan shine. A nan gurin za ka iya canjin another option, za kuma ka iya turawa ka ce confirm. So idan ka yi clicking confirm, gashi nan zai nuna maka cewa confirm successfully, 53.64 dollar 63.54 CATI will be deposited to your Binance account automatically before September 20, 2024. Kafin lokacin da za a fara trading za su sauke maka wannan adadi din insha Allah. Shikenan, ka riga da ka yi submitting withdrawal ɗinka, sai ka yi clicking back. Shikenan, insha Allah ka riga da ka gama. Kamar yadda na faɗa mana, kun ga gashi yanzu balance ɗin ya dawo zero, wato mun yi staking guda 110 account ɗin nan, sannan guda 53 mun tura shi zuwa Binance. Wannan shine yadda ake turawa insha Allah zuwa Binance exchange ko kuma kowace exchange daga cikin exchanges ɗin nan. Kamar yadda na yi mana bayani, duk lokacin da zaka yi deposit ɗin, zaka ga zaka yi selecting daga cikin exchanges ɗin ne guda ɗaya, wanda idan ka riga ka yi shi kenan, zaka ga exchange ɗin da ka riga ka tura a nan bayanin ne kawai zai fito. Ga waɗanda suke sababbi ne a cikin channel ɗin mai albarka, muna roƙon su da su danna mana subscribe, su danna alamar ƙararrawa mai all domin samun dukkanin bayananmu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum.